Masu saurare, ku gyara zama, za mu sanya muku muhimmiyar tattaunawa da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, albarkacin cikar shekara 3 da karɓar mulkin sojoji. Kamar yadda kuka sani, akwai abubuwa na ta'addanci da aka yi a ƙasar ta Nijar a cikin shekarar nan da ta gabata. Kwana-kwanan nan ma abin da ya faru. A kwana-kwanan nan ma filin jirgin nan na Diori Hamani da ke Yamai, harin ta'addancin da aka kawo da sauran manakisa da wato abubuwa da ya faru wanda Faransa da haɗin gwiwar ƙasar nan ta Benin a lokacin mulkin Patrice Talon da abubuwan da suka aiwatar. Shugaban ƙasa a wannan hira ya farraƙe zare da abawa, ya tona asirin abubuwan da 'yan ƙasa ma ba su sani ba, wanda ya kamata su sani a yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku wannan muhimmiyar tattaunawa da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani tare da Alhaji Biza Abubakar. Ku ji irin abubuwan da ya kawo. Amma kafin mu sa muku, masu saurare, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu a koda yaushe. Mun gode. Ga tattaunawar, ku ji.
Kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, wanda a wannan rana ta yau ɗin nan da muka sake dawowa a nan fadar shugaban ƙasa, za mu tattauna ne musamman a albarkacin cikon shekaru 3 da kahuwar majalisar soja ta ceton ƙasa a nan Nijar. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mun sani cewa yau shekaru 3 kenan da wannan majalisa ta jami'an tsaron ƙasar Nijar ta kama ragamar mulkin ƙasar nan domin ceton ƙasa bisa ga duk abubuwan da muka sani da aka yi bayani a baya. Amma kafin mu zo a wannan ɓangaren, muna so mu ɗan taɓo zancen sha'anin tsaron ƙasa, wanda shine babban dalili, babban jigo na wannan rabukawa da kuka yi kuka tashi da kanku domin ceton Nijar. A cikin sha'anin tsaron ƙasa, mun gani a ranar 18 ga watan Yunin nan da ya gabata, babban hilin jirgi na nan, wato babban birnin Yamai na Diori Hamani, ya fuskanci hari na biyu watanni 6 bayan hari na farko da aka kai. Sannan kuma akwai wasu garuruwa a cikin yankin jihar Tillaberi, musamman ire-iren su Kirtashi, Jaguru, Sai Toro da Walam, su ma da suka fuskanci hare-hare a cikin waɗannan lokuta. Me ke faruwa ne? Wani irin bayani za a yi ma 'yan ƙasa domin kwantar da hankalinsu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan baka amsa bisa ga tambayar da ka yi mini, ina isar da godiya zuwa da 'yan ƙasar Nijar dukansu waɗanda sun ka tashi tsayin daka tun da mun ka ɗauki milki kwana 26 watan Julai na 2023, sun ka gane manuha, sun ka yi tsayin daka, sun ka ce sai dai a ji wani abu, amma ba za a sake ganin kunyar ɗan Nijar ba. Tun wannan lokaci, mallamai ne, sarakuna ne, 'yan ƙasa dukansu, duk da an ce ba mu sati 2, sun yi tsayin daka. Yau gashi zancen shekara 3 kake gayi. Kenan sai a yi musu godiya, kuma a ce musu su ci gaba da wanda suke yi, addu'a kullum, a roƙi Allah. In ka yi ƙarhin ɗan mutum, baka yi ƙarhin Allah ba.
Haka ne.
Kuma mun san waɗannan Turawan da ke yi muna wannan ta'agazin ba su yi ƙarhin Allah ba. Kenan 'yan Nijar, wanda mun ka yi tun mu har zoke yau, mu ci gaba da yi. In isar da godiya ga sojawanmu, jami'an tsaro na Nijar da 'yan Nijar na gani, babu dare babu rana, har rishin rayuka an kai, amma wannan bai sarar da su ba, sun ka ci gaba da yaƙi don su kare ƙasarsu, don su kare mutuncin 'yan ƙasarsu, don su kare mutuncin ƙasarsu. Waɗanda sun ka rigai mu, soja ne ko farar fulla ne, tunda duka an samu waɗanda Allah ya karɓa.
rasuwa
Mun fata Allah ya karɓe su gidan aljanna Firdausu.
Amin, amin, amin.
Can tahiye musu nan.
Amin.
Waɗanda sun ka ji rauni, soja ne ko farar fulla, muna roƙon Allah ya kawo musu sauƙi, su koma cikin ‘yan uwarsu, su aiki na halaliya, su ci da kansu, su ci da iyalansu, don gina ƙasarmu ta Nijar.
Amin ya rabbi.
An kawo muna hari rana 20 babu ko 18 ga watan 6 na wannan shekara. Abinda nake son 'yan Nijar su gane, wannan ba shine hari na farko ba, na gaye shi hari na farko da sun ka kawo 28 zuwa 29 cikin dare na watan January na wannan shekarar da muke ciki, 2026. Na ce musu wannan hari ba shine na farko ba, ba shine na ƙarshe ba. Mi ya kamata mu lisaha? Mu bar kallon harin kawai, mu tambayi kanmu menene maharin hari, wace manuha ce ake son a cimma cikin hari waɗanga da ake kai muna birni da ƙauye? Su wane ne bayan harin da ake kai muna? Tunda hari shi ba waɗanga da aka sa bindiga ga hannunsu ba, kana ganin wani bi yara ne ma ƴan shekara 12, ba su ne kake dibi ba. Dibi waɗanda abbayansu.
Masu turo su.
Kuma waɗanda abbayansu kashi biyu ne. Akwai 'yan ƙasa mu na Afirka da sun ka dogara da Turai, su rayuwarsu duka dibin suka ga hannun Turai ne take. Akwai waɗannan mutane, akwai 'yan ƙasar Turan, ƙasashen Turai ma zan cewa, ba 'yan ƙasar Turai ba, ƙasashen Turai da ke bayan hari wannan. Shine mutane ya kamata su zanka lisahi da shi, tunda in tsakankaninmu ne da wannan abun tun yaushe ya ƙare.
Da an shirya ba.
Kai, mine ne suke kirarin yaƙin? Mine suke kirarin yi? Jihadi ko?
Haka.
To jihadi, Niger ce ke da buƙatar jihadi ko Faransa? Fi sabilillahi, in dai jihadi ne ake yi, mu Niger cikin 100 99 duka Musulmi ne.
musulmi ne.
Faransa cikin 100 biyu ko uku kawai a musulmi.
Bai wuce kashi 2.
Bui ɗan Faransa biyu ko uku Cikin 100 a musulmi.
cikin 100.
Mu 99 a musulmi. Ina ne ya cancanta a yi ma jihadi? Fi sabilillahi, in jihadi ne da sunan addinin musulunci, Nijar shekara 1400 mun ka san musulunci. Tun cikin kalifa na shidda mun san musulunci. Lokacin da wasu ƙasashe ma, kai ko cikin Saudi Arabiya ma, ba kowane ɓangare ne ba ya raida da musulunci. Mun ka san musulunci Nijar. To mu ne za a kama zancen musulunci a ce jihadi ne aka yi na musulunci? Saboda Allah. Kenan tun nan ya kamata kowa ya tsaya ya yi aiki da hankalin shi.
Yaudara ce.
Kakka yi aiki da son rai da son zuciya da buƙatar kanka, ka yi aiki da hankalinka. Waɗanda duk annan suna mutuwa ba ƴan ƙasar Faransa ba ne. Ko da ruɗaɗɗen shugaban ƙasar suke hitowa yana cewa a ƴan ƙasar shi 58 sun ka mutu Mali, ba mu da mutunci, ba mu san an yi muna ba, mu butulu ne. Saboda Allah, in akwai mai son jihadi yau, yaƙin jihadi na addinin musulunci, Faransa ce, ba Nijar ba. Tunda Nijar baka gauda mata komi wajen addinin musulunci. Faransa ka tahi, matarka ta sa hijabi. Nan mun ga har maza ma na sa hijabi dan su yi cuta. Maza ke sa hijabi. Faransa matarka ma ta sa hijabi.
Akwai matsala.
Ba matsala ba, ba ta ƙara sa shi. Tunda kaso za a kai wata. Masallaci nawa ne duka Faransa? Masallaci nawa a ciki? Iyaka addinin musulunci masallaci ko? To a ta kilga masallaci nawa ne? Masallacin da a cikin Faransa duka ba su kai masallatan da a cikin Yamai kawai. Kenan wani waje ne za a yi mana zancen jihadi? Jihadi na addinin musulunci. Don waɗannan mutane ba su ne ya kamata a diba ba, waɗanda a bayansu da kenan suna wasa da hankalinsu, suna tura su, suna ce musu ku je yaƙi ne kuke na addinin musulunci. Su waɗannan mutanen ba ka ganin su a hilin daga, ba su zuwa.
Su Faransawa.
Ba Faransawa da 'yan Faransawa da 'yan Afirka, ba Faransawa kawai ba ne. Europe wannan akwai wasu 'yan Ukraine, akwai da dama, akwai sauran ƙasashe mun san da su da suna cikin su, sai dai su kawo kuɗi, su kawo makamai, su yi horo-horo na cuta. Ba horon, babu mai ba da karatu addinin musulunci. To tunda kun ce jihadi ne kuke kama muna mu yi, ku ya kamata ku karanta mu musulunci ko? To babu mai karanta su musulunci cikin wannan. In kai ka diba ƙungiyoyin ma, shugabannin ƙungiyoyin, ƙungiya biyu ne, Nusura da wadda suka ce ma Daula. Babu ɗan ƙasa Sahel ko guda ciki. Shugabannin ƙungiyoyi wannan babu ɗan ƙasar Sahel ko guda.
Daga wasu ƙasashe aka
Daga wasu ƙasashe ne. Wancan ma Nusura wanga da ake cewa mai taimaka ma musulmi, wanda ake cewa Iyad Ag Ghali ɗan ƙasar Mali ne a shugaban shi ma abin gane mutum mutum ne, ba shi ne ba shugaban.
Shi ma ke karɓa.
umurni yake Karɓa. Babu wanda a ɗan ƙasar mu Nijar, Mali ko Burkina shugabansu.
Ka gani, waɗannan mutane ne sun ka kawo muna hari 20 biyu babu ko 18 ga watan 6 na wannan shekara. Mi an maharin kawo hari nan ne za ka ganewa da abin da na gayi, akwai waɗansu da a baya suna tura hari. Maharin shi na farko, mutane ne da sun yi zama nan, mun ka kore su. To suna son su gwada ma 'yan ƙasa da duniya sa'ad da suke nan hilin jirgi wannan shekara 10 ba a taɓa kai musu hari ba. Amma kun gani ko yanzu tunda mun ka bar hilin jirgin ku, kun kore mu, kun ga mutanen banzan nan, shugabanninku da sun ka kore mu, tunda sun ka kore mu ba a komi sai ka muku hari. Shi an maharin ma'ana hari wannan. Ina ji waɗansu na wani zance uranium, wannan duka shirme ne.
Shine dalili.
Wannan shine mahari na farko. Mahari na biyu, in ka ce hilin jirgi kamar Diori Hamani namu na Niger, shi ɗaya ne babban hilin jirgin da ke samu alaƙa da sarwar ƙasashe Mun kuma kasan Niger ƙasa ce da bata da teku, bata da gaba.
na duniya gaba ɗaya.
Kenan komi ke zo muna hilin jirgin nan ne. Hilin jirgin nan da an kai mai hari, duniya gaba ɗai za ta hirgita. Zance da an yi shi zai shiga duniya. Mun gani ce musu sun kai, in kun tafi ku ƙone, kuna ƙonewa kuma kuna aiko muna Fotuna, video.
hotuna.
Oh, kuna ƙonewa kuna aiko muna video mu yaɗa duniya. Mun gani haka an kai. To ka gani kenan abu dalili na biyu, hilin jirgin nan da shi ne ya zama muna kama tekunmu. In an ƙone shi, mutane duka sarewa za su yi, jirage za su barin sowa Niger. Kenan menene ake nufi? A gurfanar da Niger. In an gurfanar da Niger, menene za a gwadi? Shugabannin Niger sun kasa. In ba mu Allahnku nasaru kun ka maido ba, ƙasar ku ba ta tashi. Kaji guri na bui da sun kaso su cimma. Sun kawo wannan hari na bui, ba su bari ba. Har yanzu suna ga shirye-shiryen hari.
Ko yanzu ana
Niger har yanzu, 'yan Niger su sani, su bar kwanci da kaya. Ana cewa kwanci da shirdi ko? To ka a kwanta da shirdi. Har yanzu kai sai dai rada ƙasa ta naɗe.
Ba su bari.
Ba su bari, tunda ba su ne ke zuwa ba. Inda kamar wadda sun kai sarwar ƙasashe, ka san sun yi Vietnam ko? Yan ƙasar su ne ai sun kai yaƙi da Vietnam, ya an ka ƙare su, sun ka ga za su karewa sun ka bari. Sun yi shi nan da makwabciyar mu Algeria, da sun ka ga za su karewa sun ka bari. To mu bambancin ba su ne ke zowa ba. Sojan haya ne suke ɗoka waɗanda sun ka juye ma kai, su ba su kuɗi, su ba su makamai, su ba su aƙida, su ce musu ku je ku yi kaza. To yanzu duniya kuma mutane imani ya kauce. Wani da ka gwada mai kuɗi da karkarwa in kwashi ma ka ce ya yanke, sai ya yanke.
zai karɓa ya
Nawa sun ka yanke uwayensu, mun gani.
In ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? To shine matsalar. Inda su da mu ne, da wannan zancen ya ƙare.
Su hito ai gaba da gaba.
Su hito mun. Su hito a yi gaba da gaba, kamar wanda an ka yi shi Vietnam, kamar wanda an ka yi shi na Algeria. Ba su hitowa, ba su hitowa. Sakankan namu ne. Yau in ka tardo guda ya mutu, to in ba dan Nijar ba ne, yalla dan Burkina ne ko dan Mali. Kenan wa adda asara kullum mu ne.
Haka ne.
Tunda mun ka kore su wannan, tun nan ne ya kamata mu yi lissafi. Mutanen ga kenan zaman ga da suke yi cikin ƙasar mu ba dan alherin mu ba ne. Akwai wata manufa gare su da sun ka so su cimma. To manuwan nan mu mun ka hana su cin mata. Maharin da kaga yanzu kwan jini wannan da wannan hari da komi da komi. Kenan wannan hari ba barin shi za a yi ba. Harin nan da sun kai niyya bayan aeroport, an ce a kawo hari fada shugaban ƙasa, an ce a kawo hari Tondibiya, hari uku ne. To shi abin da Allah bai bata ba bai ɓaci.
Sosai.
Tun kan su kai ga harin 16 da 17 ga wata, sai mun ka kama su sarwarsu. Kinan harin nan fada shugaban ƙasa da harin Tondibiya da kun ga ba a yi ba, waɗanda ya kamata su yi shi an kama su ne.
Ne aka kame.
Kenan sarwa da ba a kama ba sun ka ji tsoro, sai sun ka gudu. Yanzu masu hari nan hilin jirgi ne. Kun ga gidan da sun ka kama ko? Ba kun gan shi ba? Inda sun ka gabas da hilin jirgi kilo guda. Don su ne sun ka kawo hari wannan. Sai wani gungu da ya hito bayan ruwa, tunda dukansu bayan ruwa sun ka hito, kuma dukansu mutanen Nusura ne waɗanda sun ka kawo wannan hari, duka mutanen Nusura ne.
Shine suka ce ma Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, wai kamar ƙungiya mai kama ma musulmi. Kai kana yankan musulmi kullum, kana sace kayan musulmi kullum, kana yi ma matan musulmi fyaɗe, wa bai gane shi ba? Abin da suke gai, kuma ka ce wai kai kana taimaka ma addini da musulmai. Saboda Allah, in ba rena hankali ba. Ko mahaukaci ka gaya ma wanga zance, ya san tatsuniya ce kake To baka bar ni ba, ka yanke ni, an yanke, kun ga mutum an yanke kai, an aza kai bisa gangan jiki, ko ba ku gani ba?
yi. Ce sosai ma kuwa. Sosai kuwa.
Matan da an kai ma fyaɗe, kun gani ko ba ku gani ba? Kowa ya gani, fyaɗe ana yi musu.
Sosai.
To waɗanda an ka sace dukiyarsu, wa bai gani ba? Waɗanda an ka sace, an ka kai su an ka turke, ko bayan gari sai ka yi shi nan turke, wa bai gani ba? Sai uwayenka sun kawo kuɗin da ba su da. Wasu sun sai da gonakinsu, sun sai da duk abin da Allah ya mallaka musu don su kai a sako musu ‘yan uwa.
Haka.
Sarkin Gobir, Sabon Birni, sun ka kama shi, sai da sun ka kashe shi.
Haka ne.
Wa bai gani ba? Waɗannan su ce addini ne suke taimaka ma. Fi sabilillahi, in dai mutum na da hankali, magana nan ta shiga kunnenka har ta kama hankalinka?
Ba zai yi ba.
Kenan kaga mutane ne da unhwani ne Turai, Emmanuel Macron na Faransa ke yi da su. Kuma shi Emmanuel Macron, bisa kai ga wasu 'yan ƙasanmu da annan tare da mu, ko ƙasashenmu ko ƙasashen Afirka, tunda akwai ƙasashen da ke hitowa da wata uwar duniya su zo su shiga cikin wannan fitina saboda kuɗin da ake ba su. Don su ne sun ka turo su. Mun kai sa'a mun ka kama gungu bui waɗanda ya kamata su kawo hari fada shugaban ƙasa, ko fadar ƙasa za a cewa, da can Tondibiya. Waɗanda da sun ka zamna nan gabas ɗin hilin jirgi kilo guda cikin wannan ɗaki, su ne sun ka kai hari wannan. Sai waɗansu da sun ka taso tun 17 ga wata wajen ƙarhe 11, 23, ƙarhe 11 na dare, suna tahiya kan su kawo, su ne kaga sun ka karɓi taksi, kuma da taksi ɗin da sun ka saye tun da sun ka zo 15 ga wata, akwai cikinsu wani da ya sayi taksi uku. Ya sayi taksi uku. Waɗanda sun ka saida musu taksi suna nan, an gansu, an kama su, an yi musu tambayoyi. Taksi duka yan ƙanƙanan murtsatsin taksi wannan da ko sun yi tsada ba su yin miliyan 2, duka ya saye su miliyan 3 da jika 500. Haka ya sayi guda duka, ya sayi uku. To su sun ka tai sun ka tarbo su, sun ka kawo su ne kaga an ka kashe cikin taksi nan bisa kai ga goudron, bakin hilin jirgi. Waɗanda sun ka samu sun ka shiga wannan da su sai cikin hilin jirgi, waɗanda sun kai halbe halbe wannan, su kuma su ne sun ka kwana nan gini wannan na kilo guda gabas ga aéroport. Ka ji yadda sun ka tsara. To shine nace abin da Allah bai bata ba bai ɓaci. Kuma mu ma ba kwance muke ba. Mun san da wannan. Waɗanda mun ka kama da tsarin da mun kai, abu ne ina zuwa gare shi. Babu ƙasar da za ta cewa ta hida a kai mata hari, babu.
Babu ta a duniya.
Eh, yan ƙasar Nijar kasu ji nauyin wai an ka musu hari yau, an ka musu hari gobe. Faransa da kenan tana wannan minahicin a kamuna hari, ƙasar su, babbar ƙasar su da aka ce ma Paris, dare guda hari bakwai an ka kai mata. Shugaban ƙasar su yana kallon
bal.
Tawaya wannan, eh, yana kallon tawaya, hilin tawaya, sai da an ka hidda shi. Yan ta'adda sun kai ma Sun kai hari.
Sun kai hari ba.
Akwai wani wuri da ake wasa ana shaƙatawa, cikin minti 30 mutum wajen 19 sun ka kashe nan da cikin minti 30. Baya waɗanda da an ka je an kai lissafi, mutum 135 sun ka mutu.
A cikin Paris.
Cikin Paris, babban birnin France, ya Ingilishi ke cewa Paris, cikin Paris. To ai Paris ba Yamai bace ko?
Ina.
To kenan ka ai wasa da hankalin mutane a ce a babu tsaro ana kawo muku hari. Dare guda hari bakwai an ka kai mu Paris. Cikin abin ga me aka ce mishi, ina ji shekara, ita France sai da an ka kai mata wajen hari 100 daga 2013 watan Mars zuwa 2024 watan Nuwamba, fiye da hari 100 an ka kai ma Faransa na ta'addanci. To in wani abu ne, ai kenan mu gado ne ma mun kai Da muna bayin su.
gare su ba.
Mu yanzu tunda mun hita bayan su, wani gado a tsakankanin?
Shikenan ta.
Babu gadon jini, babu gadon kabilanci, babu gadon addini.
Insha
To kenan mutane su jinjina ma sojawansu, tunda kaga mutanen ga da sun ka zo, na ce ma banda an kama waɗanda duk sun ka zo sun ka kawo harin, ba wanda ya hita. Waɗanda sun ka hita su ma mun gane su da baya, ba su zo wajen harin ba. Su ne masu izawawa rima. Su suna can, nasaru na gaya musu ga yadda za ku yi, su kuma suna gaya ma waɗanga da ke zuwa su kai hari ga yadda za ku yi. An ka ce su ƙone duka hilin jirgi, suna ƙone shi, suna bidiyo, suna aikawa, sai a yaɗa ma duniya. Kaga an cimma Bukata ta farko da ake so a yaɗa ma duniya a gadi ba mu isa ba.
Haka.
Bukata ta biyu da ake son a taɓarɓare rayuwarmu ta Niger, a gwada ma duniya shugabannin ƙasar Niger sun kasa.
Kasa ba.
Kenan dole ƙungiyar Nations Unies ta ce a komo Niger bisa kai ga tilas a yi musu ɗauki. Kaji tsarin da suke to shine a hare-hare wannan ba za su bari ba.
Tsarin da sun
Na ce ma takaici guda, ba su ne ke zowa da kansu ba, da in an ƙare da juna sai a sasanta. To yanzu waɗanda ke mutuwa ba 'yan ƙasar su ba ne, kuma sun samu ƙasashen baƙin mutum da hankalinsu kamar ƙasa ce a ciki da ba su gane ba, cuta musu ne ake yi. Suna nan cikin ƙasashen nan na baƙin mutum, suna daga nan suna tsara ta ana cuta Ta ji matsalar yaƙin da muke yi.
Ana cuta mana.
Amma duk da haka nan kowa ya gani, nan da nan jami'an tsaro sun ka zo sun ka tsaye da wannan hari. Waɗanda sun ka kashe sun kashe, waɗanda aka kame An kama.
an kama.
Cikin su ne ma wasu sun kai muna bayani, sun ka ce ko harin da an ka kai Bamako tare da su na 25 ga watan Afrilu, wannan wata na fudu na wannan shekara dai 2026, tare da su an ka kai hari. Sun ba mu ma bayani bisa kai ga harin yadda sun ka kai shi.
Aka yi abin
To kaga shine kenan manuha ce Faransa ke son ta cimma bisa kai wa hari wannan hilin jirgi. Su ne manuhar da na gayi, ko gobe ba bari za su yi ba. Amma wannan kai ya sarar da mu, dan wanda ake kawo muna hari an yi zaman kai musu hari, kuma in dai Allah ya yi duniya sai kaji sun koma gurbinsu.
Kwarai kuwa. Insha
Akwai wani babban masani, zan cewa ɗan ƙasar Amerika na irinmu, da ya ce kaji kullum sai sun koma cikin akurkinsu.
Na'am. Ma'ana shi.
Kaji sai sun koma akurki kenan. Gyado sai ku kasan ya ce minahici kuikuyu ne ko?
Kwarai, mai shi yake bi.
Mai shi yake bi. To wannan sai ta faru gare su.
Ga su Faransa.
Insha Allah.
Insha Allah. Allah ya taimake mu.
Amin.
Kasancewar suna kun yi zancen sun so su ɓata sunan Nijar ta hanyar wannan hari na hilin jirgi, saboda na ɗai a rufe mana ƙofa ta saduwa da duniya. Kuma mu gashi ba gaɓar teku gare mu ba. A cikin wannan yanayin, yau shekara 3 kenan da iyakarmu da ƙasar Benin take ruhe, inda muke samun gaɓar teku da sauƙi. Amma sai muka ga kwanan baya shugaban ƙasar Benin ɗin ya kawo ta ziyara a nan Nijar, kun tarbe shi da hannu biyu biyu, amma tattauna wannan zancen cewa in Allah ya so nan ba da daɗewa ba za a buɗe iyakar. Nan take 'yan Nijar da 'yan Benin suka yi ta zumuɗi, ana murna, wai yaushe ne ya buɗe iyakan? Kowa yana ta tambayar kanshi. Yau da yake ga mu gaba gare ku, wani bayani za ku yi mutane gaba?
Oh. Alhamdulillah, yadda ka gai, shugaban ƙasar Benin ya zo kuma mun karɓe shi, kowa ya gani, fi sabilillahi da hannu biyu da zuciya guda. Mun tattauna, ya gane, na gane da ruhe iyaka wannan kuskure ne. To iyakar da na farko, abinda nake son mutane su gane, ba mu mun ka ruhe ta ba. Ruhe iyaka wannan tarihi gare shi. To dan adam kuma
mantuwa gare.
Mantuwa gare. To mu ba mu son mu zamanto ƴan adam masu mantuwa. Akwai ɗan kokowa na Niger, tsohon ɗan kokowa, ana ce mai Idi Komando. Shine yace ba a son namiji da mantuwa. Kana iya ka yahe, amma ka kamance, tunda duk mai mantuwa kullum sai an kware shi.
Kwarai kuwa.
Shi yasa da ya zo, kowa ya san da ya cancanta a buɗe iyaka. Amma dalilan da ya sa bayan an sa sun ruhe an ka ce a buɗe, abinda mun ka hango da nesan nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya. Kun gani ina murmushi, ina farin ciki game da
Mun ka ce ba mu shirya ba ga buɗe iyaka. Ya ƙare ko bai ƙare ba? Mun ƴan Nijar, kan mu cuci kanmu, mu tsaya mu yi lissahi, mu ba kanmu amsa. Waɗannan mutane masu biɗa su kawo muna fitina da tashin hankali da ke biya hari, ana kawo muna hari, sun hita sun bar wurin? Ba su bari ba.
Ba su bari ba.
Wannan tambaya ce. Mutanenmu da an ka yi ma ƙasƙanci, kuna tuni mun tura 'yan ƙasar Nijar waɗanda sun ƙware wajen harakan man fetur. Da sun ka zo ma hilin jirgi sun ka sabka, 'yan China sun ka tarbe su, sun ka ba su wani abu da ake ratayawa wanda da an ganka an san cikin ƙa'ida ne ka zo.
Ka zo.
Sun ka kai su masabki don su yi bincika su gani Manmu da ake ɗauka haka ne, in an ce an ɗauki, me aka ce mishi, baril 20, baril 20 ne ko 30 an ka ɗauka, an ka rubuta muna bisa takarda an ɗauki 20, a cuta muna.
A dai sa ido a gani.
Mutanen nan da sun ka tai sa ido, kama su an kai, an ka ce 'yan ta'adda ne. Kowa ya gani. Patrice Talon kama su yayi. Sai da sun kai kusan wata an kai musu shari'a. Bayan shari'a sai an ka ce to an yi musu sakin talala. Saboda Allah, in mun bar mutane wannan cikin sakin talala, mun yi adalci ko mun yi?
Ko kaɗan bai ba.
Ka gani ko? Mu shugabannin ƙasa ne, ba ta yiwuwa mu raida inda ake walaƙantar 'yan ƙasar mu mu yi shiru.
Ba shi ba.
Ba mu shiru. Kuma in muna da alaƙa da kai, tsaida ta za mu yi, sai da ka ɗauki darajar 'yan ƙasar mu.
Sha Allah.
Wannan yana cikin tahiya. Banda shi, waɗannan da a can mun ka ce su jaye su, su maida su nesa. Mutane dai na gaya ma an yi gungu guda na Nijar, su can ma sun yi nasu, sun je sun yi shawara, kowa ya gayi abin da yake son a yi. Su wajen su abin da sun ka ƙara shine masu zuwa bara. To masu zuwa bara, mun Allah na tuba, bara sun ka ga muna yi?
A'a.
Tunda mun ka zo abinci ma in ka ce za ka ba mu, sai mu ce ba mu so.
Sosai kuwa.
Ba mu so. In dai abinci ne, bar mu ci da kanmu. In ba mu iya ci da kanmu, bar mu mutu da yunwa.
Shikenan.
Tunda mu ba mu da hankali. Na ga ko kwanakin baya da ana kucece kucece da Japan ta kawo shinkafa. Shinkafa nan mun zo mun tarda ta fa.
Ko da kun ka kama ragama.
26 da watan Julai 2023 mun tardo ta nan. Tana cikin port ɗin Cotonou. Ruhe iyaka wannan da an ka buɗe, sun ka ce muna a to wan ɓangaren mu mu buɗe abincin nan ya shigo. Mun ka ce in shi ne zai shigowa ya hana mu mutu da yunwa, mu mutu da yunwa, bai shigowa. Dan ina dan tarihi kaɗan.
Sosai sosai.
Ba mu yarda ba, abinci ba mu roƙo. Kenan ba son zuciyarmu ba ne mu ga ɗan Nijar cikin walakaici, tunda mu ba mu gadi walakaici ba.
Ko kaɗan.
Ba za mu bari kuma a yi muna walakaici ba. Sun ka ce masu barace-barace da ke zuwa ƙasar su, in kun kama su, ku yi musu hukuncin da ya kamata. Wanda ya tai bara, in kun ga kaso za ku sa shi, ku sa shi kaso.
Bara ma ba.
Suka ce gimshiki na biyu, abinci da 'yan ƙasar mu ke sayowa yana shiga ƙasar Najeriya. Mun ka ce a wannan kakku rena muna da hankali. Kowa ya ga sa'ad da kun ka buɗe iyakarku da Najeriya, Segbana. Kowa ya gani. 2024 ko da 25 sun buɗe iyaka da aka ce masu Segbana tsakankanin su da Najeriya, har ministoci na Najeriya da na Benin sun ka je wajen taron.
Wurin taro.
Ka gwada mu duniya kaya na iya wucewa. To wanda ke iya wucewa daga Kandi ya je Segbana ya shiga Najeriya, mi ya kawo zancen kuma a ce in ya shigo Niger kai ya shiga Najeriya da abinci? To ka gani ko?
Na'am.
Don su wanda sun ka tambaya. Mu kuma mun ka ce musu to duk nasarun nan da a shirge iyakanmu, ku maida su. Ba mu ce kar su yi alaka da su ba. Mun ka ce ku kwashe su da iyakanmu, ku maida su can cikin ƙasar ku. Akwai wani babban birni da aka ce ma Bohicon. Tunda ni na san can. Mun ka ce ku kai su can wannan jerin, duk abin da za a yi a yi. Abin da za a koya muku a koya muku.
Can.
Amma abin da annan iyakanmu da iyaka Burkina da iyaka Togo ba mu son mu gani. Mun ka ce abin da suke yi muku, sojan Niger, sojan Benin da sojan Burkina da sojan Togo, su gama ƙarhi da ƙarhe wurin nan duk da an ka jaye sojawan haya na ƙasashen waje wannan ƙasar Turai, mu sa sojawan mu su kare.
Na'am.
To mun yi laihi ko mun adalci?
A wannan adalci ne.
Ba mu ce ku jaye su ba, mu bar muku wuri haka nan, tunda mun san akwai ta'addanci.
Oh, mu za mu yi haɗin gwiwa.
Mu za mu haɗin gwiwa, mu ƙasa huɗu wannan. Saboda Allah, abin da ba mu yi ƙarhin shi ba, ƙasa huɗu, Faransa ce za ta hin ƙarhin shi?
A ba zai yi ba.
Mai biɗan abincin ta ma.
Sosai ba kuwa.
Ita ce za ta hin ƙarhin shi?
Yanayi da ake.
In ba da zuciyar baƙin mutum da ta mutu ba, yau Faransa abin alfahari ne, saboda Allah. Kaga abin da in takaita bisa kai inda muke, waɗancan ƙungiya biyu da mun kasa, ta Nijar guda, ta wajen su guda, sun yi aiki, sun kawo mana sakamako, mun kawo gyaran fuska, mun sa sakamakon, sun tattauna, sun kace to yanzu wanga su ma taki huɗu, buƙata huɗu da ke gare mu, kama waɗanda an kai ma shari'a, an kai ma sakin talala, a sake su kwata-kwata. Sojansu da annan na ƙasar Faransa da sarwar ƙasashe bisa kai ga iyakanmu, iyakar Burkina, a maida su can cikin ƙasa ko tsakiyar ƙasa.
Can tsakiyar
Ba mu ce su kore su ba, ba mu ce su bar alaka da su ba. Wurin da za su bari, mu da su da 'yan ƙasar Burkina da 'yan ƙasar Togo za mu tsare wannan wuraren. Kuma mun san muna iya tsare su.
Sosai ma kuwa.
Ka gani ko? To mun ka ce wannan yana cikin tahiya. Sun ce to wannan sai dai mu shugaban ƙasa bui mu ya kamata mu tattauna, mu ga yadda za mu samu mahita.
Insha Allah.
Ka ji inda zance yake. Insha Allah, in dai da zuciya guda ake yi, ana samun mahita.
To Allah ya ja.
Amma ba mu son iyaka Ta zamanto iyakar shugaban ƙasa. Wanda ya tahi Faransa ta ce mai taika ruhe, ya tayi ya ruhe. Wannan ba mu son iyaka ta zama haka. Iyakan nan in mun buɗe ta, iyakar 'yan ƙasa ce, ba iyakar shugabannin ƙasa ba ce. Wani mahaluki duka bai iya tashi da ya sha burkutun shi ko ya sha cafalo ya zo ya ce a ku rufe iyakan nan da Nijar. Na ba da sakamako ko kwatamci tsakankanin Rasha da Ukraine. Yaƙi suke yi, mutane dubu sun ka mutu, dubaye sun ka mutu. Amma arzikin da annan menene harkar arziki da a tsakankanin su ba su daɗe shi ba.
hada kasuwanci
Babu wanda ya kai Emmanuel Macron gyaɗin kai bisa kai ga a kai ma Rasha hari.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan muhimmiyar tattaunawa kenan da muka kawo muku da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, albarkacin cikar shekara 3 na mulkin sojoji da aka shiga. Kamar yadda muka sani, 26 ga watan Julai ne aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar shekara 3 da ta gabata. To iwar haka wannan rana shi ya sanya aka tattauna da shugaban ƙasa domin jin wasu matakai da ma kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda kamar yadda kuka saurara, kun ji dai irin makirci da zagon ƙasa da ake shirya wa ƙasar ta Nijar domin dai kawo tsaiko da tasgaro a ƙasar ta Nijar. Dudai da nufin wato yin watsi da wannan sabuwar tafiya da mulkin soja suka ɗauko. Kamar yadda sojojin a shekara 3 da ta gabata suka bayyana aniyarsu ta karɓar wannan mulki, dalilin da ya sa sun bayyana rashin tsaro da kuma rashin tabbataccen 'yanci da ƙasa ke da cikinta, wanda a yanzu kuma an gani kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a ƙasar Nijar. Bisa wannan mulki na sojojin CNSP, inda duk wani al'amura da suka shafi ci gaban ƙasa, wannan mulki na CNSP yana ƙoƙari. Haka zalika duk abin da ya shafi 'yanci na 'yan ƙasa, wato wannan sojoji na CNSP, Janar Darme Abdurrahman Tchiani na ƙoƙari wajen kwato wa 'yan ƙasa dukkan wani haƙƙinsu da 'yancinsu. Shi ya sanya ma aka ce sabuwar tafiyar ƙasa, inda babu shakka 'yan ƙasa kuma sun ba da haɗin kai tun daga lokacin da aka yi wannan juyin mulki tun daga shekarar da ta gabata, shekara 3 har kawo yau, 'yan ƙasa na ƙara ba da haɗin kansu, wato domin tafiyar ƙasar ta ci gaba da tabbata kuma a samu burin da ake so a cimma. Duk da dai a gefe guda irin hukumomin na human rights suna kawo batutuwa da suke nuna tasgwaron mulkin nan da kuma irin yadda suke nuna cewa mulkin nan na Cani yana take haƙƙin ɗan adam. Wannan zantuttuka ne da suke yin sa domin kushe mulkin, da kuma su babban burinsu shine a dawo demokuraɗiyya a ƙasar Nijar, wanda kuma 'yan ƙasar Nijar sun nuna aniyarsu ta cewa babu su babu demokuraɗiyya har abada, mulkin sojojin nan ya fi masu, domin abubuwan da mulkin sojojin nan ya cimma masa a iyaka ɗan wannan lokaci, mulkin da aka yi na demokuraɗiyya shekaru da dama da suka gabata ba su cimma masu wannan abubuwa ba. Shi yasa 'yan ƙasar Nijar da yawa ke ganin cewa wannan mulki na soji a ci gaba kawai, batun dawo demokuraɗiyya babu shi. To a saurare, me za ku ce kan wannan tattaunawa da Janar Darme Abdurrahman Tchiani? Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa.